Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.
Chemistry, chemistry, chemistry. Shiri ne da yake bayani dalla-dalla game da darasin chemistry. Shirin yana gangaro muku ne daga tashar ku mai albarka, wato Rumbun Ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.
Makaranta ginshikin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi, yan uwa, haka ne.
Darasi na uku, matakan gudanar da binciken kimiyya, wato abin da a Turanci ake cewa scientific method. Hankoron masana kimiyya kullum shine samar da amsa ga wasu tambayoyi da kuma samar da mafita ga wasu matsaloli tare da ƙirƙiro abubuwan da ke kawo ci gaban rayuwa. A darasin da ya shuɗe, mun ga yadda fannin kimiyyar chemistry yake da tasiri a rayuwar ɗan adam da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa wajen samar da wasu sababbin hanyoyin sauƙaƙa rayuwa waɗanda suke samuwa a sakamakon bincike da kuma rassan da suke da alaƙa da kowane fanni na rayuwa. A wannan darasin kuma za mu duba irin matakan da masana kimiyya ke bi wajen gudanar da binciken kimiyya, abin da a kimiyyance kuma a Turanci ake kira da scientific method. Scientific method shine tsararrun hanyoyi da kuma matakan da masana kimiyya ke bi wajen gudanar da binciken kimiyya. Masana fannin chemistry sun saba wajen jero waɗannan matakai bi da bi. A nan za mu takaitu da wanda ya zo a littafin Godwin O. Ojokuku mai suna Understanding Chemistry for Schools and Colleges kawai. Na farko ya ce matakin farko wajen gudanar da binciken kimiyya shine identifying problem, sai na biyu collecting facts on the problem, sai na uku formulating hypothesis, sai na huɗu testing the hypothesis, sai na biyar rejecting, modifying or formulating new hypothesis, sai kuma na shida continuing testing until a theory is formed. Za mu bi waɗannan matakai daki-daki mu ga abin da kowanne ya ƙunsa. Matakin farko, wato identifying problem. A fagen gudanar da binciken kimiyya, mataki na farko shine a yi ƙoƙari a gano ko a bankaɗo matsalar da ake so a gudanar da binciken a kanta. Wato mai gudanar da bincike dolensa ne ya san abin da zai gudanar da binciken a kai. Mataki na biyu, collecting fact or data on the problem. Bayan an gano matsalar da ake son gudanar da bincike a kanta, sai kuma a tattara bayanai dangane da wannan matsalar, wanda ake yi ta hanyar kula, wato observation. Mataki na uku, formulating hypothesis. Hypothesis a taƙaice shine harsashen abin da sakamakon bincike zai bayar. Za ka tattara wannan. Sai abu na huɗu, testing the hypothesis. Bayan ka gano matsalar da zaka gudanar da bincike a kanta, ka tattara bayanai, ka saka ran sakamakon abin da zaka samu, sai kuma kai gwaji, abin da ake cewa experiment. Gwaji shine zai tabbatar da gaskiyar abin da aka yi harsashe a kai ko kuma akasin haka. Sai mataki na biyar, wanda shine rejecting, comma, modifying or formulating new hypothesis, wato fatali ko faɗaɗawa ko kuma sake tattara wani sabon Harsashen, wanda wannan kuma sakamakon gwaji da aka yi a mataki na huɗu, wato experiment, shine zai haifar da aukuwar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa uku a wannan mataki na biyar. Mataki na shida kuma shine continuing testing until a theory is formed, wato ci gaba da gwaji har sai an samar da theory. Wato za a gwada, a sake gwadawa, a sake gwadawa, a sake gwadawa. Idan sakamakon da ake samu yana ba da natija guda, to sai a rubuta cikakken bayani game da abubuwan da aka lura da su, wato natijojin da aka samu ta hanyar lura a lokacin da ake gwaji. Wannan gamsasshen bayani da aka rubuta na abubuwan da aka gano sakamakon waɗancan gwaje-gwaje shi ake kira scientific theory, wanda a turanci aka ce is the explanation of the observed phenomenon, that is, explanation of the observed experimental facts or explanation of the observed experimental findings. Chemistry, chemistry, chemistry. Alhamdulillah, ƙarshen wannan darasin kenan. A ƙarƙashin wannan bidiyon akwai majoni wanda za ku iya latsawa domin juyar takardar aiki. Sannan kuma ku daure ku ba da taku gudunmuwar ta hanyar yaɗa wannan shiri, subscribe na tashar da kuma dangwalar madannin like. Domin saduwa da mu, ana iya tuntuɓar mu ta shafukanmu na sada zumunta. Idan aka shiga Facebook, Twitter da YouTube aka rubuta kalmar Rumbun Ilimi, za a ƙulla zumunta da mu. A duk lokacin da muka sabunta wannan tasha, za ku samu saƙo ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi, ko kuma a sadu da mu ta kafar WhatsApp 08039648244.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.